Masu kallo da sauraro, sannunmu da warhaka. Kamar yadda mai kallo da sauraro ya gani a gefe da ni, ga wata takarda ɗauke da fake news ko kuma bogi, takardan bogi ga ta a jiki. Masu kallo da sauraro, za ku ji mamaki, takardan gashi kamar irin takarda ne wanda yawanci wannan letter headed ne na gidan gwamnati. To wannan ɗin da ka gani muka sa mata takardan bogi ba daga gidan gwamnati take ba. Domin wannan takarda ma muna Allah wadai da ita, domin ba mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ne ya fidda wannan takarda ba, kuma kalamansa ba ne. Takarda ne ga ta nan ta fito midiya tana yawo ɗauke da maganganu cewar mai girma gwamna ya yi godiya wa ma'aikatan jihar Bauchi, kuma yana sanar da su an riga da an fara biyan wannan mafi ƙarancin albashi 70,000 da wani abu. Magana na da yake na cikin takarda. A taƙaice, abu na biyu shine sun yi magana kan cewar mai girma gwamnan jihar Bauchi a cikin takardan ya rubuta cewar da a zauna a teburin sulhu da wasu malaman jami'a na Sa'adu Zungur, wato State University, akan cewar da a zauna a teburin sulhu za a yi magana. Abu na uku shine sun ce mai girma gwamna ya ce wannan kuɗi da ya fara biya na mafi ƙarancin albashi 70,000 na ƙaramin ma'aikaci, wato mafi ƙarancin albashin nan da ake magana, ai an biya wannan watan, wato wai kuɗin da ya biya na wannan watan na albashi, wai ai kuɗin scholarship ne aka ɗauko aka saka a ciki, ba zai iya biya ba. To wannan takarda dai yana son gaya muku ƙarya ne. Domin shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, da maganan da ya zai biya albashi mafi karanci da fara biyan tsakaninsa duka kwana 7 ne ko 9, kuma an biya ma'aikatan jihar Bauchi minimum wage 70,000 wanda yake karɓar albashinsa. To ina so mai kallo da sauraro ya zama shaida, a jihar Bauchi kafin wannan zuwan 70,000 fa, mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, yana biyan mafi ƙarancin albashi 30,000. Jihar Bauchi tana cikin wanda take enjoying kafin zuwan wannan. To me ya ƙara 70,000 zai zama masa nauyi? To mai girma gwamna ya fa biya wannan 70,000. Mai kallo da sauraro, idan kana tare da mu akan wannan kafan, ka yi la'akari da kwanan nan fa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, ya ba da umarni, kamar yadda mai kallo da sauraro idan kana gani, akan maganan kuɗin nan da gwamnatin tarayya ta dawo da shi wa mahajjata mutum 3,000 da wani abu. Shekaran jiya nan shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar Bauchi, Imam Abdulrahman Idris, ya tara taron manema labarai, ya yi yekuwa, ya ce duk wanda ya je aikin haji ya zo ya karɓi kuɗinsa, an samu rara na kuɗi na wasu services da ba a ba su ba a aikin hajin 2023, su zo su karɓi raran su, ga kuɗin su nan ya ragu, gwamnati ta dawo da shi. Ya ce mai girma gwamna ya bashi umarni ya yi. Abinda nake so in kai ga mai kallo da sauraro, shi mai girma gwamna open government policy ne, akwai transparency, akwai sincerity, duk abin da kaga yayi magana zai yi. Amma wannan takarda mun yi Allah wa daidaita, takardan bogi ne. Kuma wannan sa hannu ba na advisor media ba ne, ba daga ofishin advisor take ba, ba daga ofishin gwamna take ba, an yi forgery ta ne, ƙarya ne. Wannan takardan da kuka ganta, ku guje ta. Takardan nan da kuka ganta na bogi ne, takardan bogi ne, wannan takarda na bogi ne, wannan takarda na bogi ne. Kuma ma'aikatan jihar Bauchi sun fara karɓan allowances ɗinsu ko kuɗinsu na albashi mafi karanci 70,000. Kuma daga yanzu in Allah ya yarda, har illa ma sha Allahu, za a ci gaba da biyan wannan kuɗi, babu matsalan komi. Ko ma'aikatan jihar Bauchi na san su shaida ne, an biya su albashinsu a wannan wata.